Wasu 'yan Najeriya sun sa ƙafar wando ɗaya da Tinubu a kan dokar haraji. Tabbas duk ɗan Najeriya, musamman wanda yake da hankali, ya kamata ya san abin da ke faruwa dangane da wannan magana ta batun haraji, wanda ake ganin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaƙaba wa 'yan ƙasar ala dolen dole. Maganar harajin nan da Tinubu ya kawo, tun da farko ana ta yin kwan gaba kwan baya, kamar ba za a yi ba, kamar kuma za a yi. 'Yan Najeriya da yawa sun nuna rashin goyon bayansu akan wannan yunƙuri na Tinubu na haraji, yayin da a baya har Tinubun ma ya fitar da sanarwa cewa an dakatar da maganar harajin, kamar yadda a lokacin shafin Freedom Radio suka wallafa.
'Yan Najeriya, ku ce alhamdulillahi kawai. Duk wanda ya ga wannan bidiyon ya rubuta mana alhamdulillahi a comment section. Fatan da 'yan Najeriya suke da kuma addu'an da suke 'yan Najeriya na Allah ya raba su da matsala, to Allah ya raba mu da matsala. Wannan haraji da mai girma shugaban ƙasar Najeriya yana ƙoƙarin ɗaurawa akan talakawan Najeriya, ba za mu ce wannan dokar harajin ba za ta shafi talaka ba. Wallahi duk inda aka ɗora wannan dokar harajin, wallahi akan talaka za ta ƙare. Bayan koke-koken da al'umma suka yi na nuna cewa fa ba sa buƙatar wannan dokar harajin, ba sa buƙatar dokar harajin nan, wasu malamai ma sun fito sun nuna cewa wannan maganar dokar harajin ba sa tare da ta. Mun fito mun nuna ba ma tare da wannan dokar harajin. So daga ƙarshe dai Bola Ahmed Tinubu ya janye kalamansa daga maganar dokar harajin nan, ya ce har zuwa wani lokaci.
A lokacin da wannan labarin ya faru, mutane da yawa a Najeriya sun ji matuƙar farin ciki, har wasu ma na tunanin cewa shi kenan maganar haraji ta sha ruwa, wato shi kenan ba za a yi ba, an fasa. Sai dai amma ashe Tinubun kwata-kwata ba haka ba ne a ransa, domin kuwa bayan 'yan Najeriya sun gama sakankancewa cewa maganar haraji ta sha ruwa, kwatsam sai Tinubu ya dawo da ita. Ya ce maganar haraji tana nan daren dam, ba gudu ba ja da baya, ba ɗar, ba kuma gezau. Kafin Tinubu ya wa dokar haraji kwan gaba kwan baya, ya mata mi'ara koma baya, mutane da yawa sun fusata akan Tinubun, daga ciki har da malaman addini, wanda a cikin malamai babu wanda ya fusata ya fesar da zazzafar wuta kamar Sheikh Alƙali Zaria.
Za mu ga uban da zai tabbatar da wannan harajin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina faɗi da babban murya, wallahi duk ɗan majalisa ko sanatan da ya je ya sako hannu akan wannan harajin, wallahi ka dawo gida sai mun ci ubanka.
Gaskiya ne.
Ba wani ɓoye ɓoye, wallahi sai mun ci ubanka. Mun tura ka ka wakilce mu ne. Ita democracy, for the people, by the people, to the people. For the people, by the people, to the people. Kuma we are people, jama'a. We are people. Saboda ka waɗanda suka ɗumama ɗan majalisarsu na jihar Zamfara, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ya ku sanatoci, ya ku yan majalisu, ina muku albishir, za ku da ku. Wallahi tallahi za ku da ku. Wallahi za ku da ku. Jama'a, da aka cire tallafi, uban wa aka tallafa mawa? Jama'a, da aka cire tallafi, uban wa aka tallafa mawa? Saboda haka mu, we don't have any problem with you. We don't have problem with any person except wanda ya je saka hannu akan mai haraji.
Wannan zazzafar magana ta Sheikh Alƙali Zaria, duk da cewa ɗan arewacin Najeriya ne kuma malamin addinin Musulunci, amma har 'yan kudancin Najeriya da suke kan addinin Kiristanci sun ji daɗin maganarsa. Har wasu ma suna ɗaukar maganar tasa suna yin sharhi, suna yaɗa maganar akan shafukansu na sadarwa. Mutane da yawa a Najeriya sun yi kumfar baki, sun yi kace-nace, sun tada jijiyar wuya akan wannan magana ta haraji, inda aka yi ta gargaɗin Tinubu da 'yan majalisunsa cewa kar wanda ya sake ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya wannan doka ta haraji. Sai dai amma shugaban ƙasa Tinubu ya ce ko ana ha maza ha mata, sai ya tabbatar da wannan doka ta haraji. Ba ma kuma sai ya tabbatar ba ne, ya ma riga ya tabbatar, wanda yanzu ma tuni dokar ta riga ta fara aiki tun a ranar 1 ga watan Janairu na wannan sabuwar shekarar da muka shiga ta 2026. Tambaya: to amma shin Su wane ne wannan doka ta haraji za ta shafa? Amsa: Wannan doka ta haraji za ta shafi duk wani ɗan Najeriya da ke samun kuɗin shiga, walau ma'aikaci ko ɗan kasuwa ko masu shirye-shirye a kafafen sada zumunta ko masana'antu ko kamfanoni, duka za su biya wannan haraji. Haka zalika, dokar harajin ta ce duk wani ɗan Najeriya da ke neman kuɗinsa a ƙasashen waje amma kuma yana zaune a gida Najeriya, to shi ma fa dole ne sai ya biya wannan kuɗi na haraji. Wato misali irin masu ayyuka ta yanar gizo da dai sauran ayyuka da ake yi na zamani wanda za ka iya aikin a kowace ƙasa a duniya, alhalin kai kuma kana zaune ne a gida Najeriya a cikin gidanka. To su ma irin waɗannan haraji ya biyo ta kansu kuma dole ne sai sun biya. Sai dai amma dokar harajin ta keɓe wasu 'yan Najeriya waɗanda samun kuɗinsu a shekara bai wuce naira 800,000 ba, to su an yafe musu, ba sai sun biya ko sisi ba a matsayin haraji. Wannan na nufin ma'aikata masu samun kuɗi duk wata na mafi ƙarancin albashi da aka ƙayyade a dokar Najeriya ba za su biya wannan harajin ba. Kasancewar kuɗin da suke samu duk wata ba shi da wani yawa, ko an tattara shi a shekara ba zai tsallaka wannan kuɗin ba, wato naira 800,000. Kuma naira 800,000 ita ce ƙa'idar harajin, inda kuɗin da mutum ya samu a shekara sun tsallaka naira 800,000 ko da da 1,000 ne, to dokar haraji tana kansa.
Talaka bai yarda da shi ba. Talaka da mutum ɗaya ya yarda shine malamai. Su kuma malaman sun ƙi fitowa su yi magana, musamman wanda suka yi Muslim Muslim. Lokacin da suke so a zaɓi Muslim Muslim, mumbarinsu, wurin karatunsu, gidan rediyo, suna fito suna tallan Muslim Muslim. Muslim Muslim ta jefa mutane a cikin musiba da bala'i da ƙuncin rayuwa, amma waɗannan malaman sun kasa fitowa su yi bayani. Saboda wasu daga cikinsu ana jika su, ko ba ƙarya ba ne, ana jika su. Wasu daga cikinsu, wasu a ba su mota, wasu a ba su kuɗi, wasu a ba su abinci, duk ana yi. Malaman da suke maganar Muslim Muslim, akwai malaman da ba ruwansu da harkar siyasa, amma wanda suka yi suka zo suka yi harkar Muslim Muslim, suka yi bayanin azaba, ba za su fito su yi magana ba saboda waɗannan dalilan. To idan ma a duniya ka ce ka yi manipulating talaka, ka wawaitar da tunaninsa, ka wawaitar da hankalinsa, to za a je lahira, inna rabbaka labil mirsad. Kuma Allah ba ya ce dan kai malami ba ne shikenan ruwa ta sha. A'a, manzanni ma sai an tambaye shi, balle kai shaka tafi. Manzanni ma sai an tambaye su.
A cikin ma'aikata akwai manyan ma'aikata waɗanda albashinsu a shekara idan an tattara yana kaiwa naira miliyan 20. To su waɗannan suna da biyan haraji a kansu, amma dai an musu sassauci. A maimakon su biya kaso 25 cikin 100, za su biya kaso 18 ne cikin 100. Duk wani motsi da ke faruwa a asusunka na banki a matsayinka na ɗan Najeriya yana kan idon gwamnati. Ƙyar take kallon komai, kuma za ka yi ta abubuwanka ne salin alin, ba wanda ya takura maka, ba kuma wanda ya shigar maka hanci da ƙudundune. Sai ƙarshen shekara ta yi sannan gwamnati za su ce to shikenan, lokaci ya yi, amma ba na mutuwa ba, na wawure kuɗi. Wato lokacin kwasar haraji na duk wata hada-hada da aka yi ta kuɗi tun daga farkon shekara har zuwa ƙarshe. Za a tattara komai na duk motsin da ka yi a cikin asusunka na banki, a kuma ga abin da ya kamata a kwasar maka a matsayin haraji. Abin da wasu ke faɗa shi ne haraji ba laifi ba ne, hasali ma wata hanya ce mai kyau ta kawo ci gaba a ƙasa. To amma fa in dai a Najeriya ne, mutane na ganin cewa akwai babbar matsala, saboda ana samun wasu shafaffu da mai da suke iya sace kuɗin ƙasar kuma gwamnati ta yafe musu. Kai ka ce kuɗin na gwamnatin ne ba na talakawa ba. Kamar yadda a lokacin mulkin Buhari, wato lokacin gwamnatin baya, wasu daga cikin jami'an gwamnati suka yi wasoso, suka yi ta baje a kan kuɗin ƙasar, suka wawuri abin da suke so su wawura, suka wawuri abin da ya wuce ƙima, ya wuce lissafi, ya wuce hankali. Amma shugaban ƙasa Buhari na lokacin ya ce ya yafe musu. Bari dai ku ji wannan maganar mai matuƙar muhimmanci daga bakin babban malamin addini Sheikh Muhammad Awal Sharif Zaria.
Mu al'ummar Najeriya muna cikin halin ha'ula'i. Maimakon al'umma ta samu sauƙi daga shugabanni, sai tsanani ake samu daga shugabanni. Dokar haraji, shugaban ƙasa ya ce ba gudu ba ja da baya.
Gobe za ta fara aiki. Ya ce kuma babu wanda ya isa ya hana shi, ko mutane su fito su zanga-zanga, ko mutane kar su fito su zanga-zanga, ko a yi rubutu, ko a yi surutu, ba wanda zai hana shi. Wallahi ka yi gaskiya, ba wanda zai hana ka. Amma abin da suka manta shine Allah Maɗaukakin Sarki, daga shi Tinubun har waɗanda duk suke goyon bayan wannan dokar, shine shi Allah ba ɗan adam ba ne, shi ya halicci ɗan adam. Ɗan adam ne ke fitowa ya zanga-zanga an zalunce shi, ya kai kuka, ko ya kai ƙara kotu, ko ya surutu, ko ya rubutu ko. To shi Allah juyin rai yake yi. Kamin a yi Bola Tinubu, an yi shugabannin Najeriya kusan guda 10 wani abu ko? A cikin guda 10 wani abun nan, waɗanda suke raye a yanzu ban tsammanin sun wuce guda biyar ba. To Allah a gurin shi in ya so ya tafiyar da kai, ya kai Bola Tinubu, kamar kiftawa da bismillah ne za a yi ba ka, shikenan sai tarihi. Kuma ita wannan doka haraji ta zalunci da aka ce za a yi, ta biyo bayan janye tallafin mai. Muƙaddara ba a janye tallafin mai ba, musibobin da duk aka samu kai na kunci da talauci da wahalhalu da fitintunu da tsadar abinci duk ba su faru ba, sai yanzu aka ce an kawo dokar haraji. To da sai mu ce wannan shine karo na farko da wannan gwamnati ta kawo wannan doka mai tsanani, sai mai mata kyakkyawan tsammani. To amma ran da ka hau ka janye tallafin mai, yau ka kawo dokar haraji, ka ce ba gudu ba ja da baya, ɗan abin da talaka ke samu sai an ansa a hannunsa. Shekaran jiya ya ba da sanarwa akwai kuɗi da NNPC, ma'aikatan mai ta ƙasa, bata shigar da shi asusun gwamnatin tarayya ba, kusan tiriliyon 7. Shekaran jiya ya ce an yafe musu, an musu waiba, an yafe wannan bashin. Mutanen NNPC nan, kuɗin nan dai an san tun da dai sun sai da mai an biya kuɗin nan, an san inda suke kenan ko an san wasu suka sace shi. Shi talaka bai ci nanin ba, nanin za ta ci shi. Sannan ga haraji, ga janye tallafin mai, ga kuma tsoratar da mutane cewa babu wanda ya isa sai abin da yake so. To ya kamata ya san cewa da shi da duk masu goyon bayan shi shugaba Bola Tinubu, ya kamata su sani mulki ba talaka ke ba da shi ba, Allah ke ba da shi. Mulki ba talaka ke kwacewa ba, Allah ke kwacewa. Wallahi Allah bai barin zalunci.